Na fito a ɓangaren zauren haɗin kan malaman Kano, ɓangaren abin da ya shafi Ahlus Sunna ko Izala da ake cewa.
To gashi an gabatar da wayannan wato tattaunawa, wayannan abubuwa guda tara da kuka yi, mai sauraro zai so ya san su.
Alhamdulillah, guda shida aka samu yi, ba su kai tara ba. Kuma kamar yadda masu saurare suka ji, an yi maganar danganawa Annabi sallallahu alaihi wasallam fyaɗe, auren da yi da matarsa na Safiya, an kira shi da fyaɗe, an yi wannan magana cewa a nuna inda hakan ya tabbata. Sannan an yi magana batun cewa wata mata ta zo ta ce tana sha'awar Annabi, kuma an yi batun cewa manzo Allah ya bi wata mata ya biya mata buƙata. An yi batun sifata manzo Allah da shan giya, an yi batun sifata manzo Allah da tsoro da cewa langwai da duk irin waɗannan abubuwa haka har guda shida aka yi su ɗaya bayan ɗaya. Kuma alhamdulillah, duk wanda ya halarci wannan guri ya ga yadda abu ya gudana. Na farko dai an sanya dokoki da tsari, kuma ta ɓangaren mu alhamdulillah ba wanda ya karya ko doka ƙwaya ɗaya. Can ɓangaren kuma kowa ya ga abin da ya faru.
To maganan isnadi ko kuma matan na hadisi, yadda ake tantance shi, wani hanyoyi ne don ɗaliban ilimi su gane kuma su fitar da gaskiya?
Wannan abu ne dogo, ai fanni ne da yake mai zaman kanshi, kuma akwai rubuce-rubuce da yawa na malamai. Da haka zai wahala a ce a wannan zama ce ga yadda ake yi, amma malamai sun yi bayani da
Nuna masa an buɗo littattafan nan kuma ya kasa nuna inda waɗannan maganganu suke. To wannan babu shakka abin godiya ne ga Allah subhanahu wata'ala. Na ɗaya, cewa wannan maganganun ba wanda ya jingina su zuwa ga Annabi idan ba shi ba. Abu na biyu shine waɗannan maganganu babu wani sahabi da ya jingina wa Annabi. Abu na uku shine littattafan nan da yake cewa maganganun suna ciki, ya tabbata cewa babu koda guda ɗaya cikin maganganun nan guda shida waɗanda ya jingina su zuwa ga wannan littattafai, ko dai Bukhari ko Muslim ko Muslim na Imam Ahmad ko kuma littafi na Musnad na Imam Al-Hakim. Duka kowa ya ji cewa babu ko ɗaya a cikin waɗannan abubuwa da ya ambata, babu ko ɗaya a cikin waɗannan littattafai.
Ya ce fa ku ba shi dama a nan gaba ku zo ku yi ku da shi.
To batun a bashi dama, kusan ai dama can ana bashi dama. Ni da nake magana, Kabir Bashir, na aika masa da takarda kusan shekara 2 baya ko 3, wanda shine ya bayi da yake amsa wannan takardar na rubuta masa wannan littafi na Izahatu Sitar. Sannan kuma still malamanmu da dama suna neman sa, Malam Alkasim yana neman sa, Dr. Rabi'u ya neme shi, ba adadi, kowa a cikin yana neman sa akan yanzu a wannan tattaunawa yake har ta kai ga gwamnati ta shigo ciki. Kuma ƙofa a buɗe take, duk sanda yake buƙatar tattaunawa, babu shakka yana da lambobinmu, shine dai ba mu san lambar da za mu same shi ba. Idan mun